Wata 3 kacal da Asiwaju akan mulku me aka ce kwana 100 kai. Wallahi ni a gurina da ma wani duk mai ganin muhimmancin Arewa ya fi shekara 8 ɗin Buhari kaf.
To kamar yadda kuka ji dai, Dauda Kahutu Rarara ya ci gaba da kushe gwamnatin Baba Buhari yana yabon ta Baba Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda kuka ji, wata ukun da Baba Bola Ahmed Tinubu ya akan mulki ya yi aikin da Baba Buhari bai yi a shekara 8 ba. Sannan ya faɗi wasu dalilai da ya sa ya daina bin bayan Baba Buhari, bara ku ji su.
Shawarwari a gwamnatin Buhari ko ɗaya tawa ba a ɗauka ba. Ko ɗaya.
Na biyu.
A ƙarshe da naga an kawo min hari, sai na ce eh to abun ina ganin ya kamata ni ma an san ta yadda zan bi.
Ya ƙara da cewa a lokacin Buhari ba a ji shawararsa ba, amma a wannan karin baya ɗaya daga cikin mutanen da sai an gama rabon minista za a neme shi, da shi ya kamata a yi rabon minista.
Ni ina cikin waɗanda da mu ya kamata mu rabon minista ko mu duk wani mukami, ko ba za a bani ba, to duk wanda za a ba a ce ya ganni. Ai Rarara shine a gaba gaba wani lokacin da aka bani. Ai Rarara shine a gaba gaba. Saboda haka kenan. To wannan tsari ba zan yi haƙuri irin wancan ba.
Wannan tsarin fa Ba zai haƙuri irin jiran martanin kowa.
Kuma ina jiran duk wani wanda zai iya martani ko kuma ɗan gigin na shiga gwamnatin Tinubu.
Ya ce a wannan karin duk wanda ya bashi martani fa to zai fito ya bashi ansa. Sannan kuma ya bada haƙuri.
Na Arewa haƙuri akan ban fito na yi zanga-zanga ba akan wannan mutane da aka ɗauka, amma ga hujjojina. To su ma kuma su ma gwamnatin nan adalci.
A yi wa gwamnati adalci.
Su ɗauki wancan ƙoƙarin na gwamnati. Mutum 560 an karɓo su, ni na san wannan.
Da haka a yi shiru akan ɗaliban makaranta da aka sace.
Hanya Abuja kuma baka san kulle-kullen da aka yi har wata 3 ba.
Sannan kuma a ƙarshe wasu mutane sun ce sun gano babban dalilin da suka sa ya yi bidiyon nan. Ya yi aiki ne ko waƙa ce ba a biya shi ba, sannan wasu daga cikin mabiyan suna so su yi masa bore. Bara ku ji.
An bani wani abu Allah ya sani. In kuma an samu zan kira su. To duk wanda yake kunkuni da Allah ya daina. Waɗanda ma suka bata ni a su da can yanda muke yi muna zuwa gurin shugaban ƙasa da duk wasu mukarrabai. To yanzu hanyar ba iri ɗaya bace. Sai ka bi wasu hanyoyi wa'inda ya kamata za ka ga shugaban ƙasa, ko kuma in shi ne ya ce ka zo.